Idan dai kana soyayya, to ina maka wasiya, wallahi da wa'annan addu'o'i guda biyu, duk abin da kake ka bari ka haddace wannan addu'o'in ko kuma ka iya karanta su. Duk lokacin da aka ce kana soyayya, za ka haɗu da mutane da yawa. Wani lokaci Allah yana kawo jarabawa a cikin soyayya, a mace ko a namiji. Kai ta neman wanda za ka yi soyayya da shi na gaskiya, sai ya zo an fara magana da shi sai ya gudu, ko kuma sai ka same ta kun gama daidaitawa sai wani ya zo ya ɗauke ta a gabanta. To abu na farko da za ka yi shine kana buƙatar yin addu'a ne. Kowane abu a duniya yana buƙatar sababi. Tun kafin ka shiga cikin al'amari, to ka zama kana addu'a, kai ya zama Allah shine gatan ka, to Allah zai kare ka daga wannan mayaudaran. Abu na farko shine ka nemi tsari da wa'annan mutane guda uku. In dai kana wannan addu'ar, to ko mayaudari ya zo cikin rayuwarka ba zai yi tasiri ba. Wannan addu'ar ita ce: Allahumma qina wa ba'id anna sharra thalatha: mahabbatul kha'in, wa ghadar al-qarib, wa sadaqatul kha'in. Ma'ana kenan, ya Allah, ina neman tsarin ka da soyayyen mayaudari, na so mayaudari ko mayaudari ya zo ya so ni. Ba wanda zai iya kare ka daga mayaudari wallahi sai Allah, dan ba za ka taba gane iya asalin kalansa yake ba. Na biyu shine wa qadar al-qarib, duk mutum wanda kake tare da shi yake son ka, kana neman tsarin Allah, Allah kada ya raba ka da shi. Na ƙarshe shine wa sadaqatul kha'in, shine ka gaskata wani maha'inci ya shigo cikin rayuwarka, to shi ma kana neman tsari. Wa'annan abubuwa guda uku suna da mahimmanci saboda soyayya ba ƙaramin fitina ba ne, soyayya bala'i ne. In baka samu wanda yake son ka da gaskiya ba, to azabtuwa kake yi. Addu'a ta gaba ita ce du'aul istikhara, du'a'un neman Allah ya maka zaɓi da kanshi kenan. Duk wani zaɓi da zaka yi a rayuwarka ba za ka iya yi daidai ba sai wanda Allah ya maka zaɓi ne. Duk lokacin da wani ya ce yana son ka, ko wani ya ce yana son ki, ko ka je ka ce kana son ta, to abin da ya kamata ka yi, to kai wannan du'a'ul istikharan, ka je kai addu'ar istikhara. Ba sai ka je gun wani ya maka ba, ba sai ka je ka biya kuɗi ba, kai da kanka zaka zo karanta ta a cikin Hisnul Muslim, ko kuma wani ya rubuta maka ita, ka je ya karanta ta, kai sallah raka'a biyu, sai ka yi addu'ar, sai ka kira sunan wanda yake son ka. Ita ce: Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim, zuwa ƙarshen wannan addu'ar. In dai ka lazumci wannan addu'o'i guda biyun, to wallahi ina da yaƙin tabbas cewa Allah zai kare ka daga sharrin masu sharri, in dai mayaudara ne, saboda soyayya tana gigita rayuwar ɗan adam idan baka yi sa'a ba. Allah ba masoya na gaskiya, Allah tsindima ma aljanna. Nas'al Allah salama wal afiya.